بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina jin yau 27 ga watan Rajab, 1445 a hijira, 7 ga watan 2, 2024, a wannan anguwa mai albarka, Tudun Wada Yamma, a cikin garin Gombe, a masallacin marigayi Alhaji Abubakar Kawundo da marigayi Alhaji Manga. Muna roƙon Allah ya musu rahama. Aikin da suka yi na asasa wannan masallaci, Allah ya nawara kabarinsu, Allah ya ɗaya zuri'arsu da namu. Wanda ya yi ƙoƙari wajen sake tajdidin wannan masallaci, Allah ya ƙara masa albarka, Allah ya ƙara masa ɗaukaka da kariya. Sauran bayan Allah da suke masallacin nan hidima, Allah ya kare su. Ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, Allah ya ji kan wanda ya kafa ta, a Sheikh Ismail Idris. Allah ka ji kan iyayenmu mata da maza, ‘yan uwanmu ba da Allah ya musu rahama. Allah ya taimaki shugabanmu na ƙasa a Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir da sauran malamanmu, shugabanmu malaminmu a Sheikh Hamza Adam Abdulhamid da sauran malamanmu, na roƙon Allah ya taimake su. Sauran bayan Allah a nan, duk wanda yake da wata damuwa Allah ya yi masa, duk wanda yake da bukatan alheri Allah ya haɗa shi da wannan alkhairi. Wannan tsada da ake fama da ita a ƙasar nan, Allah ya kawo mana ƙarshensa cikin gaggawa. Ubangiji ta'ala ka kawo mana sauƙi. Muna nan a wannan littafi na Tahdhibu Targhibi wa Tarhib na Ibn al-Munzir, shafi na 247, hadisi na 455. الترغيب في قراءة القرآن في الصلاة وغيرها وفضل تعلمه وتعليمه. Wannan babin zai yi magana ne akan kwadaitarwa wajen karanta Alkur'ani, yin karatun Alkur'ani a cikin sallah. Mana ana so ka yi karatun da tsawo in kai kaɗai ne, musamman irin da daddare. Ƙumin laila illa qalila, nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattilil qur'ana tartila. Wa gairiha, da ka ta karanta Alqur'ani ba ma a cikin sallah ba, da falalan koyan karatun Alqur'ani, da falalan koyar da Alqur'ani. Ma'ana dai falala duka ya tabbata akan Qur'ani. Allah ya sa Qur'ani ya cece mu. An Uthman bin Affan radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. عثمان ابن عفان الله يقال مسير ده daga annabi tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi, su tabbata a gare shi ya ce: khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Mafi alkhairi, mafi fici da daraja da fifiko a cikin ku, wanda ya karanta alqur'ani, ya koyi karatun alqur'ani, kuma ya je ya koyar da shi. Ma'ana wannan yana nuna mana ahammiya na mutum ya koyi karatun qur'ani. Kenan shi sai an koya ko? Jama'a, komin iyawan mutum sai an koya masa qur'ani. Da wani zai iya koyan qur'ani da kansa, da manzon Allah ya koya da kanshi sallallahu alaihi wasallam. Ko akwai wanda ya kai shi basira? To duk wanda ya koyi qur'ani kuma ya ki koyarwa, to shi ma falala babu, bai cika falala ba kenan. Sai ka koya ka koyar. Sai duk wanda ya koya, to shi ma ya koyar da kannansa, ya koyar da yan anguwansu, ya koyar da makwabtansu, ya koyar da yan gidansu, ya koyar. Ko shi ma an koyar da shi ya gudu ne? Duk wanda aka koyar da shi ya gudu, kana jin ya shiga nan kenan shi ma. Aman ta'allama alqur'ana wa 'allama. Dole zama kana ƙara koyar da qur'ani din, kuma shi kana ƙara karanta shi, kana ƙara koyar da shi, yana ƙara kyau. Wa tardaduhu yazdadu fihi tajammula. Karanta shi da koyar da shi na ƙara masa kyau da iya nutuki mai kyau. Wannan kairiya ɗin babba ce a nan duniya da ranar mutuwa da ranar tashi da ranar shiga aljanna. Bukhari ya ruwaito wannan hadisi, hadisi na 527. Abu Dawuda Hadisi na 1452, Tirmidhi hadisi na 2908. Wa qala hadha hadithun hasanun sahih. Wan Nasa'i fi fada'il al-Qur'an hadisi na 61 zuwa 62, Ibn Majahu hadisi na 211. Wannan da yana nuna mana jama'a falala na koyon karatun Alkur'ani da koyar da shi. Jama'a, kowa ya zama ya je yana koyon wani abu daga cikin Alkur'ani. Mun gane? In ya koya kuma ya zo ya koya matarsa, ya koya 'ya'yansa, ya koya makwabta, ya koya wa wani. Mun gane ko? Kisa ba abin da yake da silsila irin Alkur'ani. Shine duk wanda ka kama su ya gaya ma ga wanda ya koyar da ni, sai kaga abun har an danganta shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu waɗanda suke da isnadai za ga suna da isnadi har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dr. Tahir na nan University yana da isnadi har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mana wane ne ya koya mun, wane wane zai gaya masu daga wane daga wane zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu ne nan da kewanci ba mu da isnadin sosai a jeriya jeriya, amma mu din ma dai ko ta yanzu ni in ka kama ni ina san waye koya mu. Shi ma wancan ka damƙo shi kana jin bai san wanda ya koya mar ba. Shi ma wancan in ka kamo shi ko ya mutu ya san sunan shi. Ko yanzu wanda ya koya ma Qur'ani zaka manta shi har abada? To in aka tafi zuwa ina za ta kare? Za ta kare da wajen manzon Allah ne. In gane ku? Wa an Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قرأ حرفا من كتاب الله فله به حسنة، والحسنة بعشر أمثالها. لا أقول ألف لام ميم حرف، ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف. عبد الله بن مسعود الله يكارى masa yarda yace manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yace: man qara'a harfan min kitabillah, wanda ya karanta harafi ɗaya cikin littafin Allah Alqur'ani, falahu bihi hasana, da wannan harafi ya samu abu mai kyau, ma'ana ya samu lada. Wal hasana, hasana din da ya gaya maka, bi ashri amsaliha, ma'ana 10 kenan. Harafi ɗaya za a baka lada guda nawa? 10. La aqulu alif lam mim harf, ba wai kaga alif lam mim kace harfu, la, walakin alifun harf. Alif inda kace alif harafi ne, lam da kace harfun shi ma harafi ne, wa mim harf. Mun samu harafi nawa jama'a? Ba harafi uku ba? Lada nawa kenan? To bismillah harufan ta nawa? 19. Lada nawa kenan? Bismillahir rahmanir rahim, to lada 190 kenan. To yanzu jama'a, idan da za a ce likulli harfin ashara naira, kowane harafi naira 10, da yanzu bakin wani ya yi tsami, ko ba haka wani? Dan da kaji ruwan tilawa. To bismillahir rahmanir rahim 200 ba 10, ah, haka ne ko? Eh, 200 ba 10. To in ka je Fatiha na baka samu na cefa ne ba? Eh, haka an samu na cefa ne ai. Da duk tsadan gari ai wani ya san maganin sa. Ala duk tsadan sannan da wani ya san maganin sa. Eh, in yayi wata kwana kawai a dungun masallaci, to sai ya ganshi da sama da na kwano 10, shikenan sai je auna yayi gida. Eh, ada naman miya sosai ma kuwa. Eh, balle yanzu wani in ya ga Ramadan ta dama, a Ramadan an fi kwaɗayi da kashe kuɗi, yayin ta shiga wani ya kalli gabar sai yanda hali yayi, sai ya'yansa sun taimaka masu don dawo da kuɗi. To amma kaga da ke ladan ba a gani, sai a ini ma ba a karanta Qur'anin ba. To da ke Allah yana son al'umman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wallahi wani in za a bar shi Allah sai shekara bai karanta Qur'ani ba. Sai Allah ya sa sallah ba yanda za ka yi sallah baka karanta Qur'ani ba. An taimake ka sai ka yi. Na? Eh, nan kuma eh, dan da haka za a yi. Domin ni da idona na ga wani, ya ga wani yana karanta Qur'ani, ya ce gaskiya na ga ƙoƙarinka, ya ce ni shekara 12 ban ɗauke shi ba. Kuma wallahi malami ne na hau yake koyarwa. Ya ce shi wallahi shekara 12 bai ɗauka ba. Yana sallah, musulmi ne ba.
Sai dai iya na sallan kenan, amma wai ɗauki Qur'ani na karanta ya shekara 12 kenan. Ha ina na ruwan shi da shi. Shi kawai tun da lecturer ne je lecturer sa kawai karɓi kuɗin sai ci gaba da harkokinsa kawai shi kenan. Kaga ai wannan kaga ya zama mushkili wannan ai. To ashe Qur'ani yana da lada. To ya zaka ce ga wanda ya kama daga suratul Fatiha sai da ya ce minal jinnati wan nas? Ai ladan ya kai lada. Allah ka ba mu. Wannan hadisi Tirmidhi ya ruwaito hadisi na 2910 wakala hadisun hasanun sahihun gariba. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده. Abu Huraira Allah ya kara masa yadda ya ce lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce majtama'a qaumun, mutane ba za su taru ba, ba wani mutanen da za su taru fi baitin a wani daki min buyutillahi daga cikin dakunan Allah, ma'ana masallaci. To sai aka ce amma al'umman annabi tunda ko ina an sanya musu masjidan wa tahura, to kenan inda a filin nan ma kawai ba cikin masallaci muka taro ana karanta Qur'ani ana musabaka ana kaza, duk an shiga layi. Mun gane? Idan mutane suka taru yatluna kitaballahi, suna karanta littafin Allah, wa yatadarasunahu fi ma bainahum, suna tadarasinsa su kai kawo a ce wani gyara wani yi a tsakaninsu. Kar ka manta kwanan nan fa muka je muka zauna, in muka fita wajen musabaka ƙarfe 9 ba a yin addu'a wani lokacin sai 1:15, 1:10, 4:15 ake dawowa. Abin da yake tsaye da mu kawai a yi sallan magriba ne sai a jona, a yi isha a jona sai an kai ƙarfe 10 na dare, wani lokacin sai an haura, sai da aka yi kwana na dugan kwana cir, kwana 6 aikin da ake yi kenan. Majtama a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum. Kai banda Allah ba san iya rahabar da aka samu a wannan wuri. Ko na ba Qur'ani zalla ake fafatawa a wurin. To idan mutane suka taru a nan suna irin wannan, illa nazalat alaihimus sakina, sai nitsuwa ta sauko musu. Wallahi ni dai in je in ga wajen musabaka da ake taruwa irin wannan hall da ake taruwa a Jos, to ina ga ban gani ba. Amma kuma iya in an ce an yi hayaniya sai dai in wani ya birge an yi kabbara kafin dole wani sai ya ce ka irin wannan yaro ya birge, sai dai in wannan magana, amma ba na tashin hankali ko na fitina ba. Ya kake tunanin in ƙwallo ake bugawa za a samu wannan nutsuwar? Su kansu yan ƙwallon ma suna da nutsuwa ne, balle masu sauraron su, duk kowa a hargitse yake ai. To face nutsuwa ta sauka musu, wa gashiyatuhumur rahma, rahamar Allah kuma ta lulluɓe su. Ga nutsuwa ga rahama ta waye? Ta Allah. Wa haffathumul mala'ika, mala'iku sun kewaye wurin. Nutsuwa, rahama, mala'iku. Amma ba an gama ba, bai kare ba. Wa zakarahumullahu fi man inda, sai Allah ya ce wa'annan nawa ne. Kai, to jama'a me ya rage ne? Ai babu. An nisu, rahama ta lulluɓe su, mala'iku sun kewaye su, Allah ya ce ku kula mun nawa ne. Shikenan magana ta kare. Wannan duk a dalilin me? Qur'ani. Allah ka ƙara mana fahimtar Alƙur'ani da aiki da Alƙur'ani. Wannan hadisi Muslim ya ruwaito hadisi na 2699, Abu Dauda ya ruwaito hadisi na 1455, Tirmidhi hadisi na 2945, Ibn Majah hadisi na 225. Wa an Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم مثل المؤمن الذي يقرأ القرآن مثل الأترجة Rihuha tayyibun wa ta'muha tayyib. Wa mathalul mu'mini alladhi la yaqra'u al-Qur'ana kamathali tamra la riha laha wa ta'muha hulwun. Wa mathalul munafiqi alladhi yaqra'u al-Qur'ana kamathali ar-rihana ko raihana rihuha tayyibun wa ta'muha mur. Wa mathalul munafiqi alladhi la yaqra'u al-Qur'ana kamathali al-hanzala laysa laha rihun wa ta'muha mur. Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya kara yadda a gare shi, yace Annabi tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi yace: mathalul mu'mini alladhi yaqra'u al-Qur'ana, misalin mumini wanda yake karanta al-Qur'ani, mumini ne shi kuma ga karatun Qur'ani. Mathalul atrujja, an yi fassarori da yawa. Wasu za ku ji suna ta mathalul atrujja, sai su ce kaman wani abu mai taurin nan, giginya. To giginya kuma kaga ba sunanta atrujja ba, sunanta jauzatul hindi, haka Balarabe yake kiranta. To sai suna cewa ita saboda sun ji tana da kanshi. Wasu kuma sai suna cewa a'a, matsalul atrujja, sai suna cewa kaman bambus. Kaga ai bambus yana da kanshi, yana da daɗi. To amma shi ma bambus sunansa shammam. To sai aka ce a'a, masalul mu'minin alladhi yaqra'u alquran kama masalul atrujja, kaman tanjirin. Wannan shine fasaran da tafi. Tanjirin, kun san tanjirin ko? To shine rihuha tayyibun, tana da ƙanshi, mutum bare yaji yana ƙanshi. Wa ta'muha tayyib, in ka ɗanɗana ɗanɗanon ma daɗi. Ai ka san abin da ya fi kowanne shine wanda yana ƙanshi yana daɗi, ko ba shi ya fi komi ba. Amma abu ko yana da daɗi, in bai da ƙanshi bai cikan daɗinsa bai cika ba. Shi sa a gidan aljanna in kai ba ga shi sa wasu ake ta kwaikwayon abubuwan aljanna ba. Idan ɗan aljanna ya sha abun aljanna, ya ji khitamuhu misk, in ya sha irin ƙarshe na sai ji wani ƙanshi miski ya baɗe shi. Ba yi sa aka samu fulebo ba ake sayawa a kunun zaƙin, ake sawa a zobo, a waye a waye, wanda in ka sha sai ka ji wani ƙanshi kuma ya baɗe ka kenan. Duk wannan kwaikwayo ne, amma wane ku? In gane ko? Yawa, sai mun haɗu da zoɓon aljanna ma yi bayani a can in Allah ya yarda. Eh, za mu samu zoɓo aljanna da yardar Allah. Kunun zaƙin aya waye duk za a samu Allah yadda. Su wani fresh milk duk za a samu a can. Don in Allah yadda akwai. To amma goro fala, ban da goro, ba banda zai kai goro aljanna, la kiyaye, ba ma son ka. Na'am, mun gane kenan. Wato ana nufin ciki kanshi waje kanshi ko? Mana shine mumini. Mumini ne kaga ita mumini harka ne na zuciya. Sannan waje kuma ga karanta Qur'ani, kaga shi na zahiri ne. Mana ciki da kyau, waje ma da kyau. Wannan shine mataki na farko. Wa mathalul mu'mini alladhi la yaqra'u alqur'ana, misalin muminin da kuma baya karanta Qur'ani amma yana aiki da dokokin. Amma kafin kaga ya zauna yana karatun Qur'ani da wuya, ma dai yana bin dokokin Qur'ani, mumini ne. To shi ma dai ai ba a jefar da shi ba. Kama sali tamra, to kaman dibino yake. Idan da zaka cika masallacin nan da dibino, ina kan shi kuma? La riha laha, bai da kanshi. Wa ta'muha hulwun, amma in ka sa a baki zaka ji daɗi. Musamman ma ba irin waɗannan dibinon namu abu nan ba, wasu irin dibino da ake packet ɗinsu wasu kamar abin bai wuce haka ba, za ga wani katon abu amma za ga baya ɗaukan biyar, wasu gandara gandara, kai ka ɗauka ƙananan tumatir ne. Kai, subhanallahi, daɗi na Makka, wallahi daɗi na Makka malam. Kaga wasu irin dibino manya-manya fa malam na gaske, kuma lahamu a nama a cikin su in ka bari kamar me? In gane ko? To irin wannan ba irin namu wanda Ba dama ka ɗauka ka jefa a baki sai ka tsaga ka ga cikin lafiya ko ba lafiya ba. In ka sayi na 100, na 50 mai tsutsa ka jefar a kwata ka ci na 50. Ko ba yawanci haka ba ne dibino? Wannan ba dibino ba. Su wani dibino in ka gan shi kawai sai ka nemi 'ya'ya ka rasa, ya koma kaman abinci kawai a dunkule dumus kawai. Wallahi da ido na na ga wani ya zo da su a kori kura guda gabza gabza haka wa'annan ya tsaya kawai ce kowa zunga ɗauka. Allah yana ganin ka baki sai ya ce one one. Wala duk fari da ya zo baya cewa kuma yana ganin baki sai ya ce one one. Na ce balarabe ma ya ji turanci ya ce one one, ya san za mu jida. Ka duba fa, a kori kura guda ma. Kuma abun mamaki ba wawa, ko mutum zai ɗauka ko sai ya wuce, wani ma ya ɗauka ya wuce. To wani ya ba da misali gobe a bakin masallacin da ya ga abin da zai faru, shi ɗin ma ya ga ta yadda zai fita a wurin, shi da ya kawo ma, ko ba haka ba? Kasan shi ɗan Najeriya haka al'adarsa take ta wawa. Ban san ran da ɗan Najeriya zai daina wawa ba. Na al'adarmu ne. Yanzu abin da zai baka mamaki, har manyan mutane ma fa suna wawa. Yanzu da zai shigo wani abu mai kyau dai da kowa na so, sai bai fara can daga nan zaka daina cewa malam mu ta nan fa, sai wani ya miƙe sai sa hannu, mali aka ɗauki biyu, akwai abokin zama na nan. To daga nan wancan a wannan fa muka yi shiru sai su ƙara, shikenan sai a zo a dagawa, ko ba haka ke ba? Manyan ba su haka ne kuke jin? To idan walima haka aka ji, in yayi ne, in yayi ne haka ake a zauna dai a yi a nitsa ba zai yi ba. Kuma ɗan Najeriya yau na sha faɗa, su 50 ne ka ƙaddara, sai ga wata mota ta zo empty mai ɗaukan mutum 50, to da wawa za a shiga, da kokowa za a shiga. To tun da su 50 ne ko mota za ta ɗauki mutane 50, to wa za a bari a ƙasa? To da kokowa za a shiga. Radadadadadada a doki juna a goga, ka taka ni takalmi na ban ga kulata ba, agogo na wallahi zoben nan yau shekara na kuma kowa zai samu wajen zama. Wannan sai dawa sai dan Najeriya. Wannan haka al'adar mu take. Kokuwa dai kam da wawa, a to mun yi wannan. Kaga wannan al'adan kura ne ai. Yi sana'ar kura ne kokuwa. Kura ne in ta samo abinci da tara namun daji, ce wannan nata, wannan na 'ya'yanta, wannan na kokuwa. Kaga duka dai na kura ne kenan. Akwai wanda ka taya kokuwan ne? Allah kiyaye. Wa matsalul munafiqi alladhi la yaqra'u alqur'ana. Misalin ga munafurci ga karatun qur'ani, kaga ana samu ko? Kamasalin raihana. Raihana nan ma za ku ji ana cewa ka wani ɗan itace ne mai kanshi. To malamai sun yi magana, shi an raihana yushbihu sibanikh, ganyensa yana kama da alayyahu. To amma malamai sai suka ce shi ar-raihana ɗin nan kashi biyu ne. Akwai wanda yake ba shi da ƙanshi yu'kal, akwai wanda yake raihana ɗin ana cin sa amma shi bai da ƙanshi. Akwai wanda kuma yana da ƙanshi baya ciwa. To shine yanzu ake magana a nan a hadisi. Na fata mu gane. Shi za ka ji ƙanshi kan zai baka sha'awa, amma in ka isa gwada ci za a gane ƙanshin banza ne, adon maciji ne da shi. To shine yanzu ake magana raihanan kashi biyu ne, mun fahimta ko? To rihuha tayyibun, ƙanshin ta mai daɗi, amma wa ta'amuha mur, ɗanɗanonsa kuma ɗaci. To kaga ya zama ashe ciki kenan ba kyau saɓanin wancan, amma waje ne ke da kyau. Wa'annan su ne wa'anda manzon Allah ya magana a kansu a wancan hadisin da ya ce munafiqu ummati qurra'uha, ya ce munafikan cikin al'umma na su ne makarantansu. To irin wa'annan ne ake magana ana. Ina karatun Qur'ani amma munafikai ne. Allah ya kiyaye. Wa mathalul munafiqi alladhi la yaqra'u alqur'ana.
Kaga dinka kenan. Misalin munafikin da kuma baya karanta Qur'ani, shi kam watan duhu na dukan duhu kenan. Kama salil hanzala, kamar guna ce. Mun san guna ko? Wani abu mai kama da kankana ko sweet melon, yan ƙananan nan haka matsiyata wanda yara suke ƙwallo da su ɗin nan masu ɗaci. An ce masana sun ce in ta fito a cikin gonan kankana kusa da kankana ma, to kankanan ba ta sharewa. Irinta ne za ka ga kankana gabjejiya jajazar, ka gama fere ma ita, to iya firar ce, amma ba ka yi sakaci ba. Wata rana a wani waje, ba zan faɗi kalan mutanen ba dai, amma su manya ne. Aka zo za a yi buɗe baki, manya ne masu taimako addini da kuma waɗanda suke ba su kai su ba. Kawo ta kankana mai kyau, kowa ya ganta ya ku kawo ta na manya ne, ka yi yanka ta, ka kira sallah. Haza kabirun akazaha, ya ɗauki ce ya ne a taba ka ci, ya taba, kai yara ku zo ku ɗauka. Eh, yara ma suka taba, ba zai yi ba. To na ga wani yana sai da kankana, ya yanka irin ta gata bana, ya tofar, sai ya kira almajiri ce zo zo zo, ya bashi, yaro ya sa a bakin sai ya shiru, ya ce yaro da zaki? Almajiri ya ce a'a. To kankanar da almajiri ya ce ba ta da zaki, to kar a tona. Shi fa yadda ya kusa fa ya tofar, wai yaro karɓi coyi. Tiye yaron ya ga ya gudu, ya ce yaro da zaki? Yaro ya ce a'a. Ce ha ba mala, in ka ji yaro ya ce ma abu ba zaki, to ƙarshen zaki abu ya lalace kenan. To wannan ita ce laisa laha rihun, ba ta da wani kanshi, wa ta'amuha murrun, kuma ga ɗaci, ma'ana waje ba kyau, ciki ba kyau. Allah raba mu da munafurci. Wannan hadisin Bukhari ya ruwaito hadisi na 5020. Muslim ya ruwaito hadisi na 797. Nasa'i ya ruwaito juz'i na 8 hadisi na 122, hadisi na 124 zuwa 125. Ibn Majah hadisi na 214. An Aisha radiyallahu anha qalat قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الماهر بالقرآن مع السفرة الكرام البررة، والذي يقرأ القرآن ويتتعتع فيه وهو عليه شاق له أجران. Aisha Allah ya ƙara mata yadda ta ce, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, almahiru bil Qur'an, ƙwararre da alqur'ani, wani ya ƙware in yana karanta Qur'ani, ma'as safaratil kiramil barara, yana tare da mala'iku masu yi wa Allah da'a. Ma'ana duk mala'iku masu yi wa Allah da'a ne, watan wasu special mala'iku yake tare da su. Saboda wanda ya kware a karatun ƙur'ani, karatun yana janyo hankali. Amma wallazi ya ƙara'ul ƙur'ana, wanda yake karatun alƙur'ani, shi kuma wa yatata'u fihi, watan yana ta kai kawo, ma'ana yana ba shi wahala ya maimaita ya sake ya kasa, ma'ana yana wahalar da shi ake nufi. Wa huwa alaihi shaqun, yana ba shi wahala. Kaga wani in ka ba shi aya guda sai su kwana suna kokuwa da ita, wani kuma kafin ka ankara ya haddace. Haka Allah ya yi mutane. Lahu ajrani, shi wannan yana da lada kashi biyu, amma ba wanda ya kware ya fi shi jama'a. Yana da lada kashi biyu, mana lada na farko na wahalan karatu, lada na biyu na karatun. Ma shi kuma wancan ai duk harafi kafin wannan aya ɗaya, wannan ba ya shafi guda ba. To ashe ƙwarewar ake nema. Allah ya ba mu ƙwarewa a cikinsa da aiki da shi. Wannan hadisin Bukhari ya ruwaito hadisi na 4937, Muslim hadisi na 789, wallafzu lahu wa Abu Dauda hadisi na 1455, Tirmidhi hadisi na 2904, An-Nasa'i fil Kubra hadisi na 8045, Ibn Majah hadisi na 3779. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma qala قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا حسد إلا في اثنتين، Rajulun atahu Allahu hadha alkitaba faqama bihi ana al-layli wa ana an-nahar, wa rajulun atahu Allahu malan fatasaddaqa bihi ana al-layli wa ana an-nahar. Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce la hasada illa fitnataini, babu hasada sai akan abu guda biyu, ma'ana babu gibda sai akan abu guda biyu. Ba wai hasada, in an ce hasada shine mutum ya burin ni'ima ta kubcewa mutum, wannan haramun ne. Amma gibda ya halatta, akwai mustahabbi akwai ja'iza. Mustahabbi shine kaga mutum yana aikin alheri kace ina ma ni ma kaman shi ne in yi. Ja'iza kuma ka gan shi yana wa'alawa yana jin daɗin duniya kace ni ma ina dai kaman shi ne. Wannan ya halatta, wancan kuma an so ka yi. Na fatan kun fahimta. To don haka babu wannan gibda ɗin sai akan abu guda biyu, amma in ba haka ba hasada haramun ne. In mutum yana hasada tana cinye masa ayyuka, kuma mutum yana hasada ba zai huta ba, sai kasa bacci, shan wahala. Ana mutum hasada sai ga abu ya karu, ka ƙara kuma ya ƙara ƙaruwa. To ina bacci a wajen mutum ba ya banu ba, ya mutum ya zo ya tada hankalinsa a banza. Am yahsuduna an-nasa ala ma atahumullahu min fadli. Allah ya ba mutane falala kuna musu hasada. Wani Allah ya ba shi kuɗi ba haka Allah ya ga dama ba. Allah ya ba shi kaza, ya ba shi kaza, ya ba shi kaza, sai ya haƙuri kawai. Kowa da abin da Allah ya ba shi, in Allah bai ga dama ba mutum ba kuma shikenan. Kun fahimta? Hasada mugun ciwo ne, in mutum ya ta'addu Allah ya raba shi da shi. Allah ya raba mu da shi gaba ɗaya. Rajulun atahu Allahu malan, rajulun atahu Allahu hadha alkitaba, mutumin da Allah ya bashi haddan alqur'ani, faqama bihi ana al-layli wa ana an-nahar, sai gashi dare da rana yana karanta qur'ani. Ce ka na ma ni ma kaman wani. A nan gidan yari nan deputy controller ake cewa ko deputy ne ko haka suke fada. Marigayi Malam Sani Bula, Allah ya ji kansa, ya rera karatun Qur'ani sai ya tashi mai da jawabi ya ce inda Allah zai mai da aramma ni ya mai da ni aramma na yadda. Ma'ana yanzu aramma ya koma ya zama shi yake riƙe da nan, shi kuma ya zama alarama, ya ce wallahi ya yadda yana so. In gane? Amma ya ga mutum Allah ya bashi alkur'ani yana ga kawan ba komi ba ne ko? Wallahi komi ne, komi ne, komi ne, komi ne. In gane jama'a? Wani ya buga ya buga ya gudu. Dinga lissafo ma waɗanda suka fara hadda suka gudu wanda Allah ya san iyakacin su. Gane? Ya Allah ya taimake ka sai da kai kai ƙarshe. Ai babbar rahama ce ko? Wa rajulun atahu Allahu malan, da mutumin da Allah ya bashi dumus, fatasaddaqa bihi ana al-layli wa ana an-nahar, ya dinga sadaka dare da rana. Yanzu bawan Allah da muka ta magana ya kace sola wannan batirin da waye da aka wani wajen kuɗi mai yawan gaske, wani ya ce shi ma ina ma da haka ni ma in yi. Wanda ya sake jaddada masallacin nan, wani ya ce ni ma ina ma Allah ya bani dama ni kuma sake dorawa. Baka ga Alhaji Muhammadu Mai Goro, Allah ya ji kansa, shi gina masallacin Juma'a na biyu ba? Wani ya zo ya yi fenti, wani ya ƙara fenti, wani ya fenti, da wani ya zo ya maganin su duk sai bi shi da tiles. Shin sake ganin mai yin fentin bugani. Wani ya zo ya yi irin silin ɗin roban nan, wani ya ɓare ya yi kaza, wani ya zo ya masa wani irin POP ne ko menene gashi nan. Wani ya zo ya rasa abin da zai ce ni na yi sama, kawai sai ya ɗora sama. Habba jama'a, manyan bujuma sun haɗu, sai aiki kawai, kowa ce sai yayi kawai. Da ba haka ake so ba, ina ni ma da na yi. Allah ya ba mu iko. To idan mutum ya ga mutum Allah ya ba shi dukiya yana taimakon jama'a, yana tasrifi, yana taimakon addini, ce ka ina ma ni ma ina da wannan yi wannan, to shi ma shikenan. Wannan ya halatta a yi wannan. Wannan Bukhari ya ruwaito hadisi na 525, Muslim hadisi na 815. Wa an Anas radiyallahu anhu Qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam inna lillahi ahlina minan nas. Qalu man hum ya Rasulullah? Qala ahlul qur'ani hum ahlullahi wa khassatu. Anas, Allah ya kara masa yarda, yace manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yace inna lillahi ahlina minan nas. Allah yana da nasa ya nasa cikin mutane. Wani an ce wa'annan na Allah ne, to su waye ne? Ahlul hadisi hum ahlur rasul. Malamin hadisi su ne na manzon Allah. Ahlul qur'ani hum ahlullahi wa khassatu. Suwaye na Allah? Yanzu an ce duk duniya nan ka je, in an ce maka je ka nemo suwaye na Allah, to duk inda ka mahaddaci ka komo shi to ga na Allah kenan. Tara su. Kan gani? Kai, sahabbai suka ga wannan girma cikin mutane na Allah, ahalin Allah. Ba fara yi ko Allah ya aiki wani ko abin ahalin Allah, wa'annan nawa ne special mutane. Man hum ya Rasulallah? Kai, manzo Allah gaya mana suwaye ne. Ala ahlul qur'ani hum ahlullahi wa khassatu. Makarantan qur'ani ba sai mahaddata duka ba, makarantan qur'ani su ne na Allah, wato su ne in ana neman a keɓe wasu mutane a ce na Allah, to makarantan qur'ani ne, kuma su ne khassatu. Wannan an ce khassatu su ne waɗanda wata da su Allah yake banta, su kaɗai ne nashi, mana sauran da ba sa cikin wannan zube. Na fata jama'a mun fahimta. Wannan hadisi Nasa'i ya ruwaito fil Kubra, hadisi na 831, Ibn Majah hadisi na 215, Hakim hadisi na 556 a juz'i na 1. Sannan yace kuma isnaduhu sahih. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قرأ 10 آيات في ليلة لم يكتب من الغافلين. Abu Hurairah, Allah ya ƙara yadda a kan shi, yace manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yace man qara'a 10 ayatin fi layla, wanda cikin dare ya karanta ayoyi 10, lam yuktab min al-ghafilin, ba za a rubuta shi cikin rafkanannu waɗanda suke sakacin karatun Alkur'ani ba. Ma'ana ko da aya 10 mutum ya samu yana karantawa a cikin dare, daga dare da rana, in yi haka to yana cikin masu karatun Qur'ani da za su zama ahlullahi wa khassatu. Wannan hadisi Hakim ya riwaito, hadisi na 555, juz'in sa na 1, wa sahahahu wa wafaqahu adh-Dhahabi. At-targhibu, lokaci yayi? To shikenan. To ina da lokaci ya kai ai sallah. Ai a ƙarfe nawa ne? Ai muhadara sunna da rabi ake shiga. To ina ga wannan babin ƙarami ne ai ko bari mu yi shi. At-targhibu fi ta'ahudi al-Qur'ani wa tahsini as-sauti bihi, kwadaitarwa akan kiyayewa da tsarewa da kangewa da kula da ba da tsaro wa Alƙur'ani, wa tahsini sauti bihi, da kuma in zaka karanta shi ka canca da murya. Gane ma'anan ta'ahud shine ka dinga ƙoƙari kar ka yi hadda ta zube, in ka haddace yi ƙoƙari ka riƙe ta. An fahimta ko? Juz'in kan nan kar ka bar shi. An Ibn Umar radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala: innama mathalu sahibil qur'ani kamasalil ibil al mu'aqqala, in ahada alaiha amsakaha wa in atlaqaha dhahabat. Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yadda, yace lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yace innama mathalu sahibil qur'ani, misalin makarancin alqur'ani, kamasalil ibil mu'akkala, kamar raƙuma ce da aka mata tabaibayi, ko da baibayi na ake cewa. In ahada alaiha amsakaha, idan mutum ya sa mata ido sai ya riƙe ta, mana duk lokacin da ya tashi Zai kama ta ya mata da baibayi, yana kula, yana dan kallon ta kenan. Amma wa in aqlaqaha, in ya sake ta ba da baibayi, ko kuma a da baibayin baya kallon ta, zahabat, sai ta tafi, ba zai sake ganin ta ba. To wannan yana nuna kenan wanda Allah ya bashi Qur'ani sai me? Sai ya sa kula wajen riƙe Alqur'ani din dan kada Alqur'ani din ya bace mar. Mun gane ko? Wannan hadisi Bukhari ya ruwaito hadisi na 531, Muslim hadisi na 789. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما أذن الله لشيء كما أذن للنبي كو لنبي حسن الصوت يتغنى بالقرآن يجهر به. Abu Hurairah, Allah ya kara masa yarda, ya ce daga Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce: ma adina Allahu li nabiyyin, Allah bai taba sauraro ba zuwa ga, wato zuwa ga, ma adina Allahu li shay'in dai ko Allah, ma'ana Allah baya bai taba sauraro zuwa ga wani abu ba, shine azina a nan. Kun fahimta? Kama azina li nabiyyin hasani sauti, kaman yanda yake sauraron yanda annabi yake gyara sautinsa da Alkur'ani, ko kuma kaman yanda yake sauraron duk annabin da ya gyara sautinsa da Alkur'ani da kuma duk mai karatun Alkur'ani din. Domin lokacin da wani sahabi ya karatu, annabi ya ce: "Laqad u'tita mizmaran min mazamiri ali Dawud alayhi salam", an baka sauti daga cikin sautin Ali Dawuda. Malamai sun ce ma adina Allahu li shay'in inna shine ma'ana duk wata magana da duk wani abun da za a yi, ba abun da Allah yake sauraro abun ya birge shi fiye da ya ji wanda yake karanta Qur'ani da sauti mai kyau. Ina fata mun gane, shine abun da ake nufi. Duk da wasu suna fassara sabanin haka, suna cewa babu abun da Allah ya ba da umarni a yi shi fiye da yadda Allah ya ba wa manzon Allah umarni wajen ya kyautata sautinsa da Qur'ani, amma an fi ɗaukan wancan fassara, shine ya taganna bil Qur'ani ya jaharu bihi, shine ma'ana yana wa rera alqur'ani, bayyana alqur'ani, yana rera shi. Mun gane ko? Au da mai sautin Qur'an, mutum Allah ya bashi sauti, ana son murya shi. Khalilul Husari, Allah ya masa rahama, ai kun ga lokacin Jimmy Carter, ya shugaban ƙasar Misra zai je Amerika, ya ce bari ya tafi da Khalilu Husari, ya raka shi suka je White House. Kai duk taro, sai Khalilu Husari ya ce shi a tambaya masa izini zai yi karatun Ƙur'ani a wajen nan. Ce a ya karanta. Ya tashi ya yi karatun Alƙur'ani, ya gama, ya ce: "Sadakallahul azim." Da ya zauna, sai da aka samu mutum 19 Yahudawa suka musulunta, maza 18, mace ɗaya, saboda tsabar yadda suka ji sautin Khalilul Husari. Kaga wanda yake da murya ana jin daɗin sautin shi. Khalilul Husari ya je Pakistan, ina ji Pakistan. Da ya je yana cikin mota, suka ce: "Ai muna son mu ji karatu." Da ya fito da kai fara karatun Qur'ani, da shi da motar duka aka daga sama aka kama yawo da su. In gane ku? A karatun Qur'ani babba ne. To haka in mai shawi yana karatu haka kaza, ko yanzu wanda duk Allah ya bayi sauti, zaka ga ai murya shi, ai yanda ake jin daɗin karatunsa daban ne. Saboda shi Qur'ani yanda ake jin sauti daban ne. Ko a harami in ka je, in su je zai ja sallah, ai daban ne da wanda ba shi zai ja ba. Yawwa, kowa kuma da yanda Allah yake bashi. Wani sai Allah ya bashi murya mai zaki, wani kuma ka ji muryarsa kaman gogen tsumma, kuma shi ma haka Allah ya ga dama, ba yanda za ka yi da shi. In gane ko? Yawwa. To bari mu karanta hadisin ƙarshen ko. Wannan hadisin Bukhari ya ruwaito hadisi na 524, Muslim ya ruwaito hadisi na 792, lafazin nashi ne. Abu Dauda hadisi na 1472 73, Nasa'i hadisi na 180 a juz'i na biyu. Wa anil Bara bin Azib radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama: zayyinul Qur'ana bi aswatikum.
Manzon Allah ya ce ku ƙawata alƙur'ani da sautinku. Za ga wasu suna cewa wai mutum wai ba za ka tsaya ka yanda Allah ya halicce ka ba. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. To manzon Allah ne ya ce ku ƙawata sautinku da Qur'ani. Ka nemi murya wanda in mutane suka ji sai sun ji ana karatun Qur'ani. Kun gane ko? Ma za ka zo kana mutane burtsatse a ce ana jin ana wani ma ba sai kama bacci ba. Duk alaramman da kaga yana karatu ana bacci, muryarsa ba ta da daɗi ne. An tana daɗi, ina za a yi bacci jama'a? Ba za a yi bacci ba. Wannan hadisin Abu Dawud ya ruwaito, hadisi na 1468. Nasa'i ya ruwaito, Nasa'i ma ya ruwaito hadisi na 179, hadisi na zuwa na 170, 180 a juz'i na biyu. Ibn Majah hadisi na 1342. Na gama Lukman ya matsa mun da sa ido. Za mu tsaya a nan, in Allah maɗaukacin sarki ya kai mu sati mai zuwa za mu ci gaba. Kuma na ji kamar ina jin kabbarori ma daga can, ko ba kabbara ake ba ne? Eh? Ko ba kabbara ba ne? La haula wala quwwata illa billah. To Allah ya sauke.
Alhamdulillah, mala Allah saka da alkhairi, Allah ya ji kan mahaifa, Allah ya kara maka lafiya, Allah ya yi zuriyarka albarka, iyaye da suka rasu Allah ya ji kansu da baki ɗaya. Iyaye da suke zuwa gurin karatu nan da yayin mu da kanni da iyaye da suke ji a gida da wanda suke bibiyar mu, Allah ya mana albarka. Allah ya biya mana dukkan bukatun mu, Allah ya yafe mana kurakuran mu. Wasu bayan Allah aka baka da su rubuto da takarda suka ce don Allah ka ja hankalin ɗan uwa musulmi, duk wanda yake da yara ko kuma kanne ko wani abu, da Allah duk lokacin da aka yi wani ibada a taimaka a sa wani ƙasa nan a ciki saboda halin da ake ciki.
Gaskiya, gaskiya.
Abubuwan sun kai makaranti cewa abu ya kai inda ya kai gaskiya ya wuce misali. Suka ba da wani shawara ko ya kamata a isa. Muna roƙo Allah ka sauƙaƙa mana, Allah ka kawo mana mafita, Allah ka yassare mana, Allah ka kawo mana mafita, Allah ka sauƙaƙa mana. Sannan ana sanar da cewa insha Allah yanzu bayan sallar isha ƙarfe 8 akwai muhadara da malam zai gabatar a Pantami a masallacin Malam Adamu Shehu da yake kusa da Alhaji Sa'idu Sulaiman Mai Kusa yau insha Allah yanzu bayan sallar isha ƙarfe 8. Allah Ubangiji ya rangwanta maka alkhairi. Abin da za ka karanta da mu Allah ya ba mu ikon fahimta da amfani da shi.
Amin.
Allah ya sa mu gidan sa gidan Alhaji Firdaus.
Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam. Ashe shi sa na ga masallacin ya dan ragu ko?
Gaskiya.
Akwai wanda sun dan kai ziyara wani waje. To Allah ya sauke. Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Amin, amin wala. Eh, yawa.
Akwai wani mutum bawan Allah wanzami ne. An kawo masa irin tsaga 'yar wuyan nan, sai ya tsaga 'yar wuya. To sai abun ya zo da ƙarar kwana. Shi ne yana tambayar zai yi azumi ne ko kuma, duk da dai ba da niyya ya ba, ya yi ne don lafiya. Sai abun kuma Allah ya jarrabe shi kuma kwana ya ƙare. Sai aka tsaga wuyansa. Shi ne yake tambaya zai yi azumi ne ko kuma dai.
Shi kaga wannan tsaga 'yar wuyan daman gargajiyanci ne kawai. Ko yanzu kai baka kana da? Akwai wanda aka zaga? Ha? To ka gargajiyanci ne kawai. Wanda ba tsaga musu me ya same su? Har wani wuya yana da wata ya ne? Don haka wannan ya zama kisa ne na kuskure. Don daman bayan da za a ce ya yi ne ya kashe. Tun da kisa ne na kuskure ko tabbas akwai azumi mana. Kwarai da gaske ma kuwa. Da a ce ma babin abin nan ne wanda ya yi likitanci, ma'ana kowane irin nau'i na magani, idan ba ƙwararre ba ne ya yi kisa, to wannan kisan ganganci ne. Amma wanda ya harkar likitanci sai aka mutu, daman ƙwararre ne ya iya ƙara kwana, wannan ba komai. Ka fahimta? Zai mutu ya je yi tiyata, daman bai iya ba, ya yi kisa, to kisa kawai ya yi. Amma wanda ya iya aka rasu ba komai a wurin Allah, ba komai kuma ba komai. Eh, ba komai, ba azumi, ba komai. Da likitoci aiki ya same su ai. Eh, ba wani azumi. Amma wannan yana da bambanci da wancan. Na. Eh.
Al'ada ne suna yi.
Eh.
Mun tashi ana yi.
Ya, ni ma na san ana yin ayyama na ce da ta bai ce shi an yi wa nashi. Idan shi ma wannan din haka ne, haka ne, duk magani ne.
Misalin aka ɗauka aka haka, in wannan hakan ne, haka ne shi ma. Kafin abin da nake nufi, misali wanda yake ƙwararre ne kawai haka ƙwaron kwana, to wannan sai ya shiga layin wancan shi ma, ba wani abu komai. Eh, ai ka san dama shi kisa akwai amdu, akwai shubhul amdi, akwai kuma qata'u. Yawa, qata'u kuma shubhul amdi shine wanda gashi abun bai cika yin kisa ba, amma sai ya kashe mutum. Eh, yanzu aka ba da labari a lajina, wani ya ce zo in aike ka, ya ɗauki dutse ya ɗan jefi yaron a kayi, sai yaron ya faɗi, shikenan yaron ya mutu, kuma wajen ko jini bai ba. Ka gane? Kaga duk wani abu nan ne. Ai kamar labarin wani kuma yana tafiya da motarsa, wani zo ya gifta masa da Vespa. Shikenan yawan nan din ya zage shi, ni ka zaga, sai ya faka shi ma wancan mai Vespan yana zuwa ya gaura masa mari, sai wannan mai Vespan ya rasu. Shikenan shi mai gilma din kawai sai fasinjoji suka fita suka bar shi da shi da gawa da Vespa da abin da gilma, kowa ya gaba. To eh, suka tafi abin su kawai. Eh, tun da ya iya fitowa ya yi mari ba, to shikenan sai ya ɗauke shi mu ga ina zai kai shi. Saurin hannu da kake gani, tun mai saurin hannu ko zai yi nadama. Tabbas inda mutum yana da saurin hannu zai yi nadama. Da mai saurin zagi, dan an yi kwanan nan, to wata ran liman ne za ku zo kwado a masallaci, kuma wata ran sirkinka ne, wata ran malaminku ne, inda mutum daga an haɗu a hanya an masa abu zai zagin nan. Yawwa, an gane ko? Yawwa, na'am.
Magana a cikin misali yaren da ba yarensa ba, ka shiga irin cikin Inyamurai ko Yarbawa ba sa jin Hausa, sai ka faɗi wata mummunar, wani sai ka faɗi wata mummunar magana. Magana. Wannan ma mutum zai je faɗi abin da
Sosai ma kuwa. Nawa aka yi irin wannan? Nawa aka yi irin wannan? Kofar gidanmu can gidanmu, da 'yan acaɓa sukan zo su tsaya irin da safe lokacin ana fita kasuwa haka. To suka zo su guda biyu, suka zo suna ta Yarbanci, suna ta Yarbanci. Babanmu kuma yana jin Yarbanci sosai fiye da kake tsammani, da ya zauna da Yarbawa sosai. Ya bazu suna ta yi, ina zaune shi ke da sai mayar musu, ba wanda ya ɗauki fasinja cikin su biyun suka tafi. Wala aka suka gwada fasinja su kan suka tafi. Haka yanzu wani kawai in ya ga wani kawai sai ɗauka baya jin abu, ya ta'auna masa kawai. To wani barin gaya ma mutum zai bayani, Allah ya kiyaye. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin warham Muhammadan wa ali Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allah ka ƙara mana imani, Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira, bukatun mu na alkhairi Allah ka biya mana, damuwoyi Allah ka tsare mu. Allah muna roƙonka, halin da ake ciki a wannan ƙasa, tsada ta yi yawa, kayan masarufi sun yi tsada. Allah ka kawo mana sauƙi, Allah ka kawo mana sauƙi, Allah ka kawo mana sauƙi, Allah ka kawo mana sauƙi. Ya Allah, duk wanda akwai hannunsa wajen tsadan nan yake nema ya kuntata wa bayinka, Allah ka kuntata mar, Allah ka kuntata mar, komin matsayinsa, komin dukiyarsa, komin mulkin shi, komin waye ne, in dai da hannunsa wajen kuntata mana, Allah ka kuntata mar. Ya Ubangiji ta'ala, ka ba mu sauƙi, ka ba mu sauƙi, ka ba mu sauƙi. Ya Allah, muna roƙonka wayannan abubuwa da muke ƙara mana ikhlasi, ka taimake mu duniya da lahira. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.